Maimaita irin abin da yake faɗa. Sai a wasu riwayoyi kamar yadda za mu karanta a nan gaba, amma banda hayya ala sala, hayya ala fala. Anan zaka ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisi ne dogo idan aka bi wasu adraf ɗinsa, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Imam Muslim. Wannan hadisi yana ɗauke da bayanin ayyukan ibada wa'inda in ka yi su za ka samu rabauta da ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idan sami'tumul mu'adhdhina," idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, faqulu mithla ma yaqul, to ku maimaita, ku faɗi irin abin da yake faɗa. A wasu lafuzza ɗin a taraf, thumma sallu alayya, bayan an gama kiran sallah to sai ku yi mini salati. Fa innahu man salla alayya, hakika duk wanda yayi mani salati wahidatan, guda ɗaya, sallallahu alaihi biha ashran, Allah zai masa guda 100, guda 10 saboda wannan guda ɗaya da yayi mani. Thumma salullaha liyal wasila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan sai ku roƙa mani alwasila. Me alwasila? Fa innaha manzilatun fil janna, wani matsayi ne, wani gida ne a cikin aljanna, la tambagi illa li abdin min ibadillah, ba wanda zai samu wannan gida sai bawa ɗaya daga cikin bayin Allah. Gida ne da aka yi shi domin mutum ɗaya kadai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa arju an akuna ana huwa, kuma ina fata, ina kwadayin in kasance ni ne mai wannan gida, ni ne bawan Allah da zai samu wannan gida. Faman sa'ala liyal wasilata, duk wanda ya roƙa mani wasila, hallat lahu ash-shafa'a, to ceto na, ma'ana ya cancanci ya samu ceto na. Ashe daga cikin ayyukan da za ka yi ka samu ceton manzan Allah, ka samu ka cika requirement, shine idan ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ka maimaita abin da yake faɗa. Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma ka maimaita duk abin da ya faɗa ka faɗa. Amma idan aka zo hayya ala sala, hayya ala falah, anan sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Idan aka ƙare kiran sallah sai ka karanta salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu kenan. Abu na uku, sai ka roƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alwasila. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma